وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan ka yan uwa masu kallon mu a wannan tasha mai tarin albarka, wato Wisal Hausa TV, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai da ya ƙara haɗa mu a wannan shiri mai tarin albarka, wato Domin Iyali, wanda muna tare da baƙonmu na wannan shiri, Malam Muhammad Suleiman, wanda aka fi sani da Abu Suleiman, wanda a baya malam ya taɓo mana bayanai masu matuƙar muhimmanci akan ita wace ce mace ta gari da kuma wasu daga cikin ɗabi'unta, wanda muna cikin bayani akan wannan gaba ne lokaci ya mana halinsa. Da haka ba tare ɓata lokaci ba, insha Allah zan haɗa masu kallon mu da malam domin ci gaba da bayani akan abin da ya tsaya a baya. Da farko dai muna yi malam barka da zuwa. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, kusan in ban manta ba, a shirinmu na baya ka ɗauko mana wani bayani mai jan hankali game da abin da shafi harkar ɗabi'un mace, wanda ka ɗauko mana irin yanayi, ka mai da mu gida na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da yadda ya kasance yana mu'amala da ɗabi'ar matansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna cikin wannan bayani baka ƙarasa shi ba sai lokaci ya mana halinsa.
Haka ne.
To zan so gaskiya malam ya ɗan koma da mu mu ci gaba da wannan bayani, sannan kuma mu shiga abubuwan da suka rage mana.
Haka. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa habibina wa nabiyina wa qudwatina Muhammad bin Abdullah, salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Ya ku yan uwa masu kallo da masu sauraro a ko ina kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda Malam Ibrahim ya faɗa a darasinmu na baya, mun fara tattaunawa ne akan wasu daga cikin siffofi na mace ta gari da ɗabi'unta.
Ɗabi'u.
Yana daga cikin ɗabi'ar wasu daga cikin mata na gari shine aka same su ya zama ɗabi'arta ta zama wato mai gaskiya, wato mace mai gaskiya ana iya dogaro gare ta. Wannan kuma in shi ɗin ma duk za mu koma dai za mu dinga ƙwanƙwasa ƙofa ne, muna buɗe gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam domin mu tabbatar da irin yadda ya rayu da matansa, da yadda suka kasance da masu gaskiya, da yadda suka zama ba sa wasa cikin al'amarinsu.
Sallallahu. To amma malam, kafin mu shiga wannan ƙofa da ka kwankwasa, can ka ɗan Kwankwaso mana wata ƙofa, sai dai baka gama kalailace mana magana akan ta ba.
Na. To.
Shine ka yi mana bayani cewar mace cikin ɗabi'unta da Allah subhanahu ta'ala ya mata, aba ce da take son nuna mata kulawa da soyayya. Har ka ɗauko mana misali na yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama yake gwada mana yadda ya kamata mai mu'amala da matanmu, ma'ana nuna musu soyayya da ƙauna.
Haka ne. Sallallahu alaihi wasallam. Haka. To na
Tun ba wai magana kafin a baya, lokacin da aka zo rayuwar aure, wanda mu yanzu gidajenmu yana ɗaya daga cikin abubuwan da gidajenmu yake fama da talaucinsa, ma'ana nuna wa mace so da ƙauna bayan ta shigo cikin gida.
Haka ne.
Wanda aka ɗauko mana irin yadda manzon sallam ya kasance yake yauwa idan bayan sun ci wurin zai sha ruwa, sai ya nemi inda matarsa ta sa bakinta ya sa shi ma ya sha, saboda nuna mata soyayya da ƙauna.
Yana cin suna cin abinci. Haka haka. Sannan soyayya. Haka ne.
Muna cikin wannan abun ne lokaci ya wannan.
Lokaci ya ƙure. To bari in ƙara mana.
Shin akwai wani yau wani ƙari, wani abu da za a ƙara fito mana da shi yadda ma'aurata sababbi da tsofaffi za su amfana da wannan abu?
Ai Malam Ibrahim? Eh, kenan wannan zai nuna mana, Malam Ibrahim, ashe idan mutum Yana idan mace, tunda mace ɗabi'arta shine son irin wannan soyayya da shauransu.
Na'am.
Bayan na yi misali da wancan na Annabi sallallahu alaihi da ya sha, misali na biyu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma har yanzu yake yi, a yayin da Aisha ta ci ƙashi ta ajiye, to shi kuma sai ya ɗauki wannan ƙashin kuma ya sake ci.
Allahu akbar.
Wannan kaga ya nuna yawun shi da yawunta, baya kyaman yawunta, ba ta kyaman yawun shi. Saboda haka wannan ma yana nuna soyayya. To mu a wannan zamani namu, abin da za mu yi mu ƙara nuna wa matanmu soyayya shine abin da watakila zan faɗa wasu su yadda, wasu kuma ba su yadda ba, amma dai na san wanda yake tare da malam Bahaushe, kashi mafi yawa, kashi mai tsoka, in ban yi abin nan ba zan ce kashi 90 da kusan tara na malam Bahaushe ba abin da ya shafe shi da irin wannan rayuwar na auratayya, kuma shi yake jawo matsala tsakanin shi da matansa.
To fa. To fa.
To tunda ba maganar matsaloli muke ba, mu muna magana ne akan jin daɗi da yadda za a samu abin nan.
Na'am. Jin daɗin ya fito da yawa, gaskiya ne.
Shine dole ne wato mutum ya zauna wani lokaci ya ce matar shi ta sa musu abinci tare, wato su zauna akan tebur guda ko akan tabarma guda ko akan wurin zama da suke zama su ci wannan abincin, yana ci tana ci. Wani lokaci ma ya gutsuro loma ya buɗe ta buɗe bakin shi ya sa mata. Wanda kaga Malam Ibrahim na kana kallo na akwai wahala sosai a wajen. Kuma wannan shine rayuwa din, tunda rayuwa ce ake yin ta kamar yadda na faɗa, taimake ni in taimake ka.
Eh, gaskiya ne.
To kai zaka gina wa kanka. Mace mun ce tana da rauni a hankalinta, tana da rauni a tunaninta, tana da rauni. To ya za ka yi ka cike mata wannan giɓin na wannan na ƙasan da take da shi? Kai ma fa kakka manta, a farkon darasinmu da muka yi mun yi bayani akan mace ita ce rabin namiji.
Gaskiya ne.
To yaya ita za ta zama rabin ka, ta cike maka na ƙasa da tawaya da kake tare da shi?
Kai kuma ba za ka.
Wanda mu a ƙasar Hausa ma har ana ganin idan mutum bai aure ba ma ko limanci yake wani ma ba zai bi shi ba.
Ah, gaskiya, gaskiya.
Ka gani? Ashe kenan mace ita ce take cika maka gurbin inda ka samu na ƙasa, to kai ma sai ka cika mata gurbin wannan. Wannan yana nuna mana cewa yana daga cikin soyayya da za ka mata.
Wanda wawa keken gurbi muke bari wa mata rashin kula da irin waɗannan abubuwa.
Babba kuwa. To ba ma maganan ka zo ma ka ci abincin tare da ita ba, wani ma gaba ɗaya abincin gidan ma baya ci. Za ta yi abincin ta ajiye yadda ta yi ta gama haka, har ma alfahari yake, ni gidana ma ba a samun abinci, zai je ci abinci a waje ne.
To, subhanallah.
To ka gaya min yadda za a yi ai soyayya a wannan gida. Wannan kenan. Abu na gaba har yanzu kafin mu je wancan siffa ta gaba shine daga cikin abubuwa, tun da mun ce mace tana son soyayya, tana son canjin yanayi, tana son canjin ɗabi'a.
Mm. Haka.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan zai yi tafiya yakan yi ƙuri'a tsakanin matansa.
Matansa.
Mala Ibrahim, tasirin wannan ni na gwada shi.
Na.
Ina gwada ba dan komai ba saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, walakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Uswatun hasana. Gaskiya ne.
Annabi sallallahu alaihi akwai abin da bai kamata ya faɗa ba fa, amma saboda shi manzo ne mursali, an aiko shi koyar da mutane.
Kyakkyawan koyi ya tabbata ga shi na.
Yawwa, to saboda haka sai ya faɗa maka har yadda fa yake kwanciya da matarsa sai ya gaya maka.
Allah.
Saboda haka ashe ba laifi ba ne in na yi koyi da shi na ce ni ma na jarraba wannan.
Gaskiya ne.
Misali, Annabi sallallahu alaihi in zai tafiya yakan yi ƙuri'a tsakanin matansa, wanda ƙuri'a ta faɗo da ita yake tafiya. Me hikimar wannan? Lokacin da ka auri mace, ga asali al'adu irin namu na Hausa sai a ce gida uku ne: ta fita daga gidan babanta ta shiga gidan mijinta, ta fita daga gidan mijinta na biyu ta tafi kabarinta. Waye ya ce haka? Ah, wannan ai ba rayuwa ba ce kenan, kun takura rayuwar kenan.
A gare ba fita na larura, ba sada zumunci, ba fita harkar ibada, ba fita haka dai abubuwa duk gasu.
To ashe to ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fita, wata ran sun fita tare da Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, tare da sahabbai ana tafiya.
Gaskiya. Allahu
Taba'an Annabi sallallahu alaihi wasallam shine jagora, amma haka ya ce sahabbai ku yi gaba ko su jinkirta.
haka.
Ya ɗauki matarsa suka tafi, ya ce za su yi tsere.
Allah. Allah.
Tseren nan da za su yi guje-guje kenan kamar yadda muke magana ko?
Haka.
Annabi sallama suka zuba tsere da shi da matarsa, suna gudu tana gudu, ta tsere shi fintin kau, ta koma ta je ta jira shi, ta zo ya zo zauna yana haki, tana masa dariya tana cewa na tsere ka.
Allahu akbar.
To kaga wannan ai ashe wato ba ƙaramin tarbiyya ba ce.
Subhanallah. Subhanallah. Tasiri in gaskiya, gaskiya.
An koma ya koma ta koma, dama ita ga ta ƙarama, sannan kuma gashi an raba ta da iyayenta, ta dawo wani gida, wani rayuwa da za ta yi, kai kuma ka ɗauke ta kun fita da ita. To a nan ka ɗebe mata kewa, kun je har an yi wasa da dariya da shauransu, har ana tsere.
Haka ka ɗebe mata wannan kewar gaba ki ɗaya.
To kaga a nan wani lokaci na ɗauki ɗaya daga cikin iyalaina, kawai na shirya tafiya, tafiya mai ɗan nisa wanda akalla zan kwana kaman zan yi kaman sati 2.
Kuma dama malam kana yawan tafiye-tafiye. To.
Sai na ce zan shirya da mota. Na ce iyali na shirya mu tafi. Ya ai akwai yara, akwai kaza, akwai kaza, duk illolin nan dai aka kawo su. Na ce a'a, za dai mu tafi, yara a ba su wata ta riƙe, ke dai mu shirya mu tafi.
To malam, ƙuri'a kai ma kai ko kuwa?
Eh, a ni dama ko da yaushe akwai tsarin da muke yi.
To yawa.
In wannan tafiya zan yi, zan tafi da wannan, wata tafiya zan tafi da wannan, ko kuma wani lokaci zan bar su dama in ce su zaɓa su isu.
Ya masha Allah.
Don wani lokaci lokacin da za ka yi tafiyan, wacce tafiyan yake kanta ita kuma tana cikin matsaloli, tana cikin wasu ayyuka.
Shikenan. Gaskiya.
Yawwa, saboda a koda yaushe gidanka ya zama a cike yake da aiki, domin idan babu aikin yi shine za su ta samu matsaloli, za su nemo kansu.
Za kuma su nemo kansu ma aikin. Eh.
To saboda haka akwai aiki, su suke shiryawa su ce to wannan karan mun tafi da wance, wannan karan kuma da ba za ta tafi, sai a da ita dai za a sake tafiya. So muka samu hanya muka tafi. Da muka je me na yi, mai kwan je in sauka a cikin gidan wani aboki ko wani dan uwa mu takura. Da mun je dama za a raba su, yufarriquna bainal mar'i wa zawji, amma ba irin wancan din ba.
Eh, haka.
So sai na je na kama hotel.
Shikenan.
Kama hotel, ni abin da nake so shine ta ga irin yanayin yanda rayuwa take tafiya, su ga irin yanayin da matan banza suke jan hankalin waɗansu mazaje da shauransu.
Allah akbar. Subhanallah.
So dole muka zauna a nan, muka yi kusan sati guda. Wata samina muka je, sannan daga baya masu saminan suka ba mu daman cewa mu dawo inda saminan take, an ware mana inda masu iyali suke. So kaga wannan da muka dawo, ka san abin mamaki, sai ta dawo kamar yau na aure ta.
Allah.
Komai na ɗaki aka zo aka canja, ta ga yadda yanayi yake da sauransu. To wannan yana da matuƙar muhimmanci, saboda ka Annabi sallallahu alaihi da yayi wannan ya koyar ne, ba yayi ne kawai dan shi ya ji daɗi yayi dariya ko kuma yayi dariya ce Annabi sallallahu alaihi yayi tsere da Aisha ba. So wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata a ce mata suna da shi.
Kaga kenan akramakallahu, ban tare numfashinka ba, banda ita karan kanta fitar.
Na'am.
Abubuwan da za su biyo bayan fitar shi karan kansa kaga wani darasi ne mai matuƙar wani.
Yeah. Darasi ne mai zaman kanshi.
A nan gurin dalilin yasa ne wannan tsokacin, dan zaka ga wasu za su fita da matan, amma in zai fita da ita unguwa ko za su tafi wata dubiya ko dai fita, dama dai ba zai fita da ita ba sai da larura.
Na'am. Na'am.
Ɗaya kenan.
Na'am.
Na biyu, ya fita aƙalla sai ya bata wasu mitoci.
Wato shi yana can gaba, ita baya kawai.
Shi yana gaba, ita tana bin sa ba zai yi su jera. In ka kalli kusan rayuwar mu ta malam Bahaushe, kusan gaskiya haka din ne.
To kaga a nan, to Malam Ibrahim, a nan
Zaka ga to kaga kenan kamar ma'anar fitar bata eh to ai tunda ba wani hira da yasi, ba wani abu da za ta iya koya tattare da wannan tafiyar, ga wannan tsayin wannan tafiyar, bambanci tsakani, ko kuma ita ya ce ta fara yin gaba, shi ya biyo ta daga baya, ko shi ya yi gaba, ita ta biyo shi daga baya.
bata ba da ma'ananta ba. Haka ne. Haka ne.
Wata za ga har idan in ta yi fahimci tana sauri sauri ma ta kamo shi nan, za ka ya ƙara fellewa.
To Malam Ibrahim, ba wannan ba ma, a mota kai kana magana masu tafiya a kafa.
Eh.
Ma iya cewa iyaye Allah ya saka musu da alkhairi, akwai kunya, akwai kaza, amma yanzu zamanin ya zo ya canja.
Haka.
Ɗaya kenan. Kuma rayuwar da za ka yi a wancan lokacin, in ka ce za ka yi ta a wannan lokacin, za ka sha wahala.
Gaskiya ne.
To saboda haka yanzu a cikin mota ma za ka ga mutum motarsa ce zai ɗauki iyalin shi, wai ba ta zo gaba ta zauna ba, sai a buɗe mata baya.
To.
Ya zama kamar direban ta ana tafiya, wai ita ba za ta zauna, shi ba zai zauna da ita a gaba ba.
To menene dalilin haka?
To kidahumanci kawai dalili shine kidahumi ne shi.
To.
Amma za ka samu su irin wayannan mutanen kuma suna tafiya suna riƙe matan banza, kuma ana tafiya da su.
Subhanallah.
Mutum ba zai ji kunyan ya je wajen karuwa ba, ba zai ji kunyan ya yi magana wa karuwa maganganu ko magana da matarsa ba. Wata ma a wurin aiki za ka ji irin kalmomin da yake mata na jin daɗi da shauransu baya iya wa matarsa.
Subhanallah.
To a nan dole ne mu canja yanayin.
Gaskiya.
Saboda haka ba wai ka fita kawai ba, a'a, fitan ta zama tana da manufa.
Manufa, gaskiya ne.
Malam Ibrahim, ba al'adan Bahaushe ba ne ya tafi ya jera da matarsa ko ya riƙe hannunta suna tafiya, ba al'adan shi ba ne.
Na. Na. Gaskiya ne.
Eh, kuma zai wahalan gaske ya canja wannan. Amma abin da muke cewa shine ka yi abin da za ta dinga jin cewa eh, wannan mijina ne kuma yana so na har yanzu, bisa ga al'adar ta ɗin.
Bisa al'adar ta kuma.
Ka tafi da ita, ba al'adar ta ba ne ka je ka ɗebo fure.
Wannan gaskiya ne. Fure ya kai gabata, eh.
Eh, aje a ce ka zo ka ce mata ga fure ka bata.
Eh, gabata.
Wani al'adan waɗansu ne, amma mu a al'adan mu ai akwai kuma abin da zaka mata wanda yake zaka faranta mata rai, wanda yana nan da yawa.
Wasu ne gaskiya. Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne.
So saboda haka abin da muke kira da shi shine lokacin da ka rayu, lokacin da iyayenka suka yi tarbiyanka, kar ka manta a lokacin watakila A garin kuma masu gidan talabijin ba su wuce mutum uku ko huɗu ba.
Gaskiya ne.
Taruwa ake a gidan ajiya kalla.
Taruwa ake, haka.
Kaga a lokacin tarbiyyarka tana da sauƙi, iyayenka za su maka da kuma shauran 'yan makota. A yau Malam Ibrahim, tarbiyya ba kai za ka yi wa kanka ba, matarka ba za ka mata ba, kai a cikin ɗakinka ga wannan talabijin ɗin tana kwance a cikin ɗaki an kukkulle, yana mata tarbiyya. A handset ɗinta, a wayanta akwai abubuwan da ake ma ci gaban zamani.
Ci gaban zamanin nan yanzu, intanet da waye ɗin nan ya kawo.
To idan baka tsaya ka karanci wannan abun na ci gaban zamani, ka mai da shi, ya za ka shiga da shi cikin gidanka ka gyara shi, so wannan gurɓataccen abun za a shigo maka da shi, haka kuma za su ɗauka, haka kuma za su yi amfani da shi. Ala kulli halin, dangane da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗabi'an mace, in muka ce za mu yi wannan halkan har ma ba za mu shiga cikin wasu tambayoyi da kace za a yi ba.
Gaskiya ne.
Yanzu na fara magana akan magana daga cikin ɗabi'un mace ta gari, akwai maganan gaskiya zai yiwu a dogara da ita, ka dakatar da ni.
Gaskiya.
Ina fata wancan maganan da aka yi ta abin nan.
Yauwa. Ta fito gaskiya, ta fito sosai gaskiya. Ragowar ina ga malam, saboda lokaci akwai abubuwa da masu kallon mu za su so gaskiya su ji daga gurin ku.
Na'am.
So ina ga ko za mu bi su haka kaɗan mana bayanin su dai yadda zai fito mutane ba tare da mun zurfafa cikin wannan ɗin ba.
Eh. To na yi magana akan mace ta gari za ta zama mai gaskiya.
Eh, gaskiya na.
Mai gaskiya ɗin nan shine mijinta, idan mace ta zama mai gaskiya zai dogara da ita, duk abin da ta gaya mishi ba zai kokwanto ba. A yayin da yanzu za ka samu cewa mafiya yawan yadda muke alaƙa da mata sai ya zama alaƙa ne na tuhuma, alaƙa ne na ganin rashin gaskiya, alaƙa ne na ganin matar tana masa shigo-shigo ba zurfi. Har ma ya kai ga idan mace tana son mijinta ta shirya mishi wani abinci na musamman, ta san abincin da yake ci da shauransu wanda za mu zo magana a kai, to sai ya zama cewa yana shakkanci don yana ganin kaman ta sa mishi wani abu a ciki.
Ta sa masa wani abu, eh.
To wannan kaga ya kamata kada shiga cikin abin nan. Mace ta zama mai gaskiya, mijinta ya santa kawai, duk abin da ta ce mishi kawai in ya je bincika haka yake.
Allah.
To wannan yana daga cikin siffar mace ta gari ko kuma ɗabi'a na mace na gari.
Siffar
Haka nan kuma za ta zama akwai wani abu da muke cewa tsaurin ido.
To ba.
Tsaurin ido wani lokaci akan fassara shi, Malam Ibrahim, da kaman ɗabi'a ce wanda yake ba mai kyau ba. Ya ce in aka ce wani yana da tsaurin ido, ka dubi ya kudu kwaye ido na ya ce min kaza.
Na'am. Haka.
Yawwa. To mace ta gari takan tilasta kanta ta zama mai tsaurin ido, shine yadda za ta gaya mijinta gaskiya.
Na'am. Allah akbar.
Wato ta gaya mishi rayuwa ne na addini, ba rayuwa ce ta ƙarya ba. Kar ya je ya yi wani abu. Matan sahabbai sun kasance sukan ce wa sahabbai in za su fita, ko tabi'ai sukan ce musu me, za mu iya haƙuri da yunwar duniya, amma ba za mu iya haƙuri da me, da azabar lahira ba.
To ke idan kaga dai ba wai ta gaya masa gaskiya ba ne ba a so. Ta yi tunanin ko kuma ta tsinci kalmomin da ya kamata ta yi masa amfani da su da lokaci.
Yawwa, da kuma lokaci.
Dan ka san mu matsalar da yawanci da zaka ga idan kana hira da masu aure, abin da suke ma wannan dalilai yana ɗaya daga cikin dalilan da ba sa sauraron matan, su kansu matan ba su san me za su gaya musu din ba.
To Malam Ibrahim, ina ganin wannan wani darasi ne mai zaman kanshi.
Na'am.
Yanzu muna magana ne akan abin da ya kamata mace mai wacce ta gari zai zama tana da shi.
Na'am.
Za mu zo kuma akan ita kuma ga abubuwan da take yi wanda take jawo take nisanta mijinta da shi.
Da shi, to shi ke.
Kuma za mu zo wani lokaci in akwai lokaci za mu yi magana akan shi kanshi namiji na gari ya yake.
Alhamdulillah. Na'am. Ya yake gaskiya.
Domin ba za mu yi magana mace ta gari, don ana iya samun haɗi guda huɗu ne.
Bar. Na'am.
Mace ta gari ta haɗu da namiji na gari, kaga wannan zama alhamdulillahi.
Na'am. Na'am. Daidai kenan. Eh.
Mace ta gari ta haɗu da namiji wanda ba na gari ba, akwai matsala.
So to. Matsala.
Mace namiji na gari ya haɗu da mace wacce take ba ta gari ba, namiji wanda ba na gari ba ya haɗu da mace wacce ba ta gari ba, kaga kala huɗu kenan, nau'i huɗu kenan.
To matsala. Shi kenan kala huɗu.
So wannan duka nau'i ne mai zaman kanshi wanda ya kamata a ce a kowane ɓangare in aka zo a maganan, kar mai magana akan namiji wanda ba na gari ba, kar mai magana akan mace wacce ba ta gari ba, saboda wannan zai dagula rayuwar aure. Mu ko muna son rayuwar aure ta zama ingantacciya.
Gaskiya ne. Fito da abin da ke ciki na ni'ima da sauransu.
Yawa, ta yaya za a yi a samu ni'ima?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So saboda haka wannan shi za mu ba da mahimmanci a kai.
Na'am, na'am, to alhamdulillah.
Daga cikin bayan ta zama mai ɗabi'unta, ɗabi'un mace ta gari da shauransu, za ta zama cewa wajen tana tattalin miji wajen arzikinsa, wato ba za ta mishi ta'adi na dukiyarsa ba.
Ɗabi'u, ɗabi'u eh ban.
Duk abin da ya kawo, wannan matar za ta zama cewa tana tattalin shi. Kaga wannan yana ƙara jawo miji kusa da ita. Za mu zo mu yi magana akai a wata halka wanda za mu yi magana akan tattalin arzikin gida yana hannun mace.
Masha Allah.
Wato ita ce Minista ta tattalin arziki na gida, ita ce ministan harkokin cikin gida kuma ita ce ministan tattalin arziki.
Tattalin arziki. Haka.
Miji zai iya samun kwanciyar hankali idan matashi ta zama cewa tana da wato gamsuwa, yana da gamsuwa da cewa matashi ba ta mishi ta'adi na harkokin gidansa.
Cikin gida.
Duk abin da ya kawo za ta auna shi, za ta yi amfani da shi gwargwadon buƙata. In baka manta ma Malam Ibrahim, Sayyidina Abubakar lokacin da ya zama khalifa, ɗan kasuwa ne, dukiyar shi gaba ɗaya ta ƙare a wajen ɗaukaka kalmar Allah.
Na'am. Allahu akbar.
Dukiyar gaba ɗaya ɗauko ya miƙa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mai kabar iyalanka? Ya ce ya bar musu Allah da manzansa.
Allah da manzansa. Allahu akbar.
Amma zaka ga waɗansu har yanzu a wannan zamanin wai shi ne za su zo suna zagin Sayyidina Abubakar, suna tsine mishi, suna cewa ma yayi ridda.
Subhanallah.
To inda Sayyidina Abubakar ya ridda shikenan kowa ma a duniya ya ridda, ba wani wanda ya rage musulmi kuma.
Gaskiya. Gaskiya.
So ala kulli halin wannan Sayyidina Abubakar ya yi wannan, to sai aka zo aka raba shi albashi. Albashin da aka iba ake bashi a baitul mal na musulmai shi ake kawowa. In ya kawo albashin nan nama na abinci ne, zai ɗauka ya ba wa mace ta gari, ita ce matarsa, yadda take gudanarwa.
Allahu akbar.
A kwana a tashi wani lokaci sai aka samu wato tsaiko, ba a samu an biya shi albashin shi ba. Sai ya zo yake ce da ita, wannan karan fa ba mu da albashi tukunna saboda jihadi ya ci cinye dukiyoyin baitul mal, ba mu da dukiya, don haka ba a biya albashi ba.
Allahu akbar.
Sai ta ce ai ba matsala. Ya ba matsala babu? Ta ce ai a cikin abin da kake kawowa ina rage dirhami kaza, kullum ka kawo na kan rage, so yanzu muna da dirhami kaza za a yi ba a ci abinci da sauransu.
Allah. Subhanallah.
Kaga mace ta gari kenan, kaga yadda take tattali, ba wai za ta yi amfani da lokacin da a'a yanzu ba wai tana nema ne ta samu ta tara ta wai zamani ne na Annabi Shahu kowa ya gina bansa, ba haka take ba.
Tattali. Gaskiya ne. Ba da shi take ba. Subhanallah.
Zamani ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kowa ya koyi da shi, ya samu ya shiga a gudu tare a tsire tare.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah. Gaskiya ne.
Amma shi kaga abin da yayi, shi tunanin shi kuma sai bai kai ga kai wannan matar abin da ta yi yayi kyau ba. Sai ce okay alhamdulillah, dama kaza yana isa. Sai koma baitul mal ya je ya gaya musu cewa kaza da kuke bani albashi ashe ya fi ƙarfin abin da nake ci a gidana.
Subhanallah.
Saboda haka sai a rage iya adadin wannan dirhamin da take ragewa, a rage wannan.
Subhanallah.
Ya haula wala quwwata. Ka duba mu kuma ya shugabannin mu suke, sai kaga cewa su ƙara wa kansu suke albashin, bayan wawake na ƙasa da ake yi kuma sai a ƙara.
Subhanallah.
To a nan shi ga yanda yi, duk da ba muna magana akan wancan ba ne, muna magana ne akan mace ta gari ga yadda ya kamata ta kasance. So kaga Malam Ibrahim, wannan yana daga cikin ɗabi'un mata wanda suke nagari, za su tsaya ko da yaushe su ga cewa sun samar da abin da ya kamata, sun tallafa wa mijinsu.
Na'am. Malam, akwai wani ƙari, wani abu da za ka iya rufe mana wannan shafi da shi, ma'ana na shi wannan bayani akan ɗabi'u, ko kuma in ce tunda kusan abubuwa sun cakuɗe tsakanin ɗabi'u da siffofi. Akwai wani abu, wata siffa ta ƙarshe da za ka iya?
Haka siffa ce wata kuma ɗabi'a ce.
Eh, yawwa.
To ala kulli halin Malam Ibrahim, duk lokacin da ake magana dama irin wannan wani yana shiga cikin wani, dole ba za a iya tantance su kawai ba.
Gaskiya ne wannan. Musamman abubuwan suna da alaƙa da juna, gaskiya.
Muna magana akan in an ce ɗabi'a shine abin da Allah ya halicci mutum akan shi yake gudanar da shi. Siffa kuma za ta iya zama siffa, za ta iya zama mutum ya nemo ta ne shi da kanshi, za ta iya zama siffar shi ta asali, za ta iya zama kuma shi kuma ya yi aiki ne tukuru ya samo ta.
Gaskiya.
Daga cikin ɗabi'u mu koma kan na mace a gurguje, za ka samu cewa mace tana da buƙatar wato yabo na fatar baki, wato a yabe ta, wato in ta yi abinci mai kyau kawai ka ce kai masha Allahu, ai ban taɓa cin abinci mai daɗin wannan abincin naki na yau ba.
To. Ita ka gama biyan ta.
Ka gama komai malam, duk abin da kake a zuciyarta ya fita.
Allahu akbar.
In ta yi ado ka kalle ta ka ce masha Allahu, yanzu mace mai mutum mai mace kamar ke yaushe zai je yana neman wata mace ma zai ƙara aure? Ai ba zai ƙara ba. Ai kallon ki kawai yana huce min zuciya, zama da ke ebe min kewa ya sa min walwala. To mace tana so ta ji irin waɗannan kalmomin a kunnanta, wato kalmomi na yabo, amma ba kullum kalmomi na kyara, kalmomi na hantara.
Yawwa.
Kullum sai dai ka nuna abin da ta yi wanda ba mai kyau ba shine kawai za ka nuna mata. No, ta yi abinci mai kyau, sai wance kai alhamdulillahi, gaskiya hankali na yana kwanciya, wannan mutum ba zai ji kunya ba ko baki yayi.
Abincin nan da ke yi ko a maka iyakacin shi kenan. Wata ce ko a maka ce abincin maka ai ba daɗi ne. So a yaba mata.
Na'am.
Idan ta yi wani abu na kirki, ta wa yaro ko yarinya, ta yi wani abu da za a abu, ko ta so wa yarinyar ta gashi da ita ta so, ita so, ka yaba mata. Alhamdulillah, wallahi kina taimaka min wannan abin da ke so, ai kin ga da ba ke ke so, ai ni zan so. Allah ya saka miki da alkhairi.
Kuma kaga malam, ba na tare numfashin ka ba.
Na'am.
Yin wannan abun yi wa kanka kai.
Na'am.
Dalilin da sa na ce yi wa kai, lokacin da kai bai ta taimaka abinci mai kyau ka yaba, to fa tunaninta shine ta ƙara matso tunani ta yadda za ta iya inganta wannan abincin ko kuma ta ƙirƙiro wani abun da zai ƙara burge ka.
Yaya? Na'am. Inganta. Yes.
Haka idan ta yi wa yara abu, yaran ku ne gaba ɗaya, ka nuna yabanka da bajintarta game da yadda take kula da irin wannan da sauransu, to fa ƙara ƙoƙari za ta ƙara ƙoƙarin ɗauke maka wasu nauye-nauye na waɗannan yaran.
Na'am.
Kaga dai wani nauyi ne ta ƙara sauke maka na karan kanka sakamakon wannan yaban da kai mata.
Haka.
Kuma wanda gaba ɗaya yaban nan ba zai ɗora mana ba, ba zai takura mana ba, ba zai kallafa mana komai ba.
Haka ne malam.
Yadda za mu fitar da shi.
Ko kobo ba ka sayar ba, ba ka saya ba, sannan ba zai ci maka lokaci ba.
Shi ne. Ba lokaci ne.
Sannan kai kanka kalmomin da kake amfani da su ba sayan su kai ba.
Allah.
Za ka zaɓi kalmomi ne masu kyau, masu daɗi. Ka gani? Kuma gashi sadaka ne.
Allah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kalmatu tayyiba sadaka.
Gaskiya ne.
Wato kai kalma mai daɗi ga mutum shi kanshi sadaka ne.
Shi karan kansa sadaka ne. To balle kuma matarka.
Ko kuma matarka kake wa, sa'annan wannan matar taka kar ka tuna ba wani fa wanda za ta ji kalmomin shi wanda suka wuce naka.
Allahu akbar.
Iyakaci kalmomin ƙawayenta, yan uwanta, in maza ne ma yan uwanta ne, in ba yan uwanta ba ne to kana so ta dinga jin kalmomi a wajen waɗansu? So ko a waya ne ka ɗauki waya in ka buga wa matarka, da yake yanzu zamani ne na waya, kalmar da za ta fara yi kai kalmar da kuke amfani da ita. Inda yan boko da shauransu za ka ce hello darling, ko ba ka ba ne? Hi darling, kaga hi, kana amfani da irin wannan kalmomin. Idan yan zamani ce za ka yi amfani da ita, kai amfani da kalmomin zamananci. Malam Ibrahim, yanzu duk da tsufana da zan auri budurwa, to kalmomin da zan mata irin nasu zan yi.
Karawa kalla.
Domin duk lokacin da kake amfani da language ɗin mutum to ya fi sauraron ka.
Gaskiya ne wannan.
Yanzu wanda muke tare da su akwai na da akwai na yanzu, kowanne kalman zan yi amfani da kalmar da ta dace da mutum ne. So saboda haka kalmomin da za ka amfani da shi kai kalmomin da ake amfani da su na zamani. Mutukar matarka ma maganan ba tsama ba ta taso ba, kawai sai dai kawai kana gudun kar ya zama akwai wasu a wurin.
Gaskiya ne.
Amma yanzu misali, me zai hana matarka tana zaune a cikin gida da shauransu, kana zuwa ka same ta ka sumbace ta, shi malama kai kawo hannu mu tafa, kai a tafa hannu a yi dariya, yara suna kallo. Wannan zaka ce ya za haka, ai ku tashi ku tafi. Koyar da su kake yi, in baka koyar da su ba TV zai je koyar maka da su. Ka nuna wa yarka ga yadda ya kamata ta zauna da mijinta, ka nuna wa ɗanka ga yadda ya kamata ya zauna da matarsa, ga yadda uwarsa take. Yana gani duk suna shiga suna rikodin ɗin wannan abun a kwakwalwarsu. So idan kuka zama na gari za ka fita, abin da za ku yi na tsiya shine kawai ba za ka yadda 'ya'yanka su gani ba. Za ku yi faɗa, za ka ci mata mutunci ne, Allah ya kiyaye, za ka yi wasu abubuwa ka kauce kar su gani domin za su ɗauka. Amma wai sai mu zama abin da za mu yi na gari sai mu ce ba ma so 'ya'yanmu su gani, amma abin da za mu yi na tsiya kuma sai mu yi a gabansu. Ka ci mata mutunci a gabansu, ka zazzage ta a gabansu, ka yi kutubol da ita.
Wallahi. Abin da ya gaskiya ba gaskiya gaskiya ne ba gaskiya.
To wannan bai yi ba, wannan ba rayuwa ba ce. So abin da za ka yi na gari shine ka yi wanda su suna gani za su je su kwaikwaya a gidajen mazajensu. So wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata a ce namiji yana ƙoƙari yana yi tsakanin shi da matarsa. Duk wani hanyoyi da zai ga cewa ya ja hankalinta, ya tattara hankalinta, ya ta mashi shagwaba.
Na.
Ba kana so ta zauna kamar namiji ganda kaikai, ba zai yi ba. Dole ne ta maka shagwaba.
Ta bai gaskiya ne.
Dan abin da bai taka karya karya ba ta fashe maka da kuka. Ka kama ta kana rarrashin ta, kana shafan kanta, kana iya haƙuri.
Irin kukan so ɗin nan ba dai ko
Dama ba wai abin nan. To amma da yawa zaka ga cewa rayuwar mu gaskiya mu talakawa ne. In na ce talakawa ina nufin talauci irin na rayuwar zamantakewan aure. So dole ne mu canja irin wannan yanayin, mu koma mu zama rayuwar mu ta zama cike take da albarka, cike take da annashuwa. Gidanka a samu cike yake da farin ciki, ba ko da yaushe gidanka cikin bakin ciki da kuka da kaza da kaza ba.
To malam, gaskiya kusan alhamdulillah mun samu wannan gaɓar ta fito gaskiya matuƙa.
Wanda fata dai kawai sai dai mai malam fatan alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maka da alkhairi.
Jazakumullahu khairan.
Kuma gashi kana kare bayani akan wannan gabar sai lokaci ya kare mana halinsa, amma dai insha Allah ka yi haƙuri, ba za mu wadatu da kai ba. Insha Allah ina ga za mu ci gaba a wasu shirye-shiryen na gaba, domin zan so gaskiya a yi mana bayani yadda ita wannan macen yaya take a cikin gidanta.
To.
Ma'ana mu shigo sosai, tunda a can gurin mun bayani ne akan ɗabi'unta da makamantansu.
Na'am.
To yanzu idan aka ce tana cikin gidanta nan, tana mu'amala ne da mutum wanda ya fi ya wuce mijinta, misali ban da mijinta ga iyayensa, misali in tare suke, ga 'ya'ya, ga makota da makamanta da dangi.
Na'am.
To ya kamata macen ta, don wani zubin zaka ga macen tana mu'amala da mijinta lafiya kalau, to amma kuma tana da wasu matsaloli a wani gefen ɓangaren mu'amalarta da yaranta, mu'amalarta da wannan da makamantansu.
Na'am.
Wanda kaga shi karan kansa wannan matsala ce, duk yadda mijin nan yake santa, duk yadda suke daɗi da shi, sakamakon waɗancan matsaloli da ake samu na waɗanda suke rayuwa tattare da su, to sai ga kuma abin zaman bai yi
Wato dai a taƙaice kana so a yi magana akan yaya mace za ta zama darakta janar a cikin gidanta, ta dinga gudanar da abubuwa ta kowane ɓangare za ta dinga abin.
a cikin gidanta. Kuma ta ministrori da dama, harkar yaranta, ɓangaren iyali, ɓangaren mijinta da sauran.
Eh, ai dama ita mace ai shugaban ƙasa ce, za tana da ministry daban-daban daban-daban wanda za a yi magana a kai.
Yawwa. Yawwa. To wannan insha Allah ina ga ma'ana shiri na gaba insha Allah za mu so ka taɓa mana wannan ɓangaren insha Allah ta'ala.
To muna fata Allah ya kai mu wannan lokaci ɗin.
Da fata Allah subhanahu ta'ala ya saka mana da alkhairi. Masu kallon mu, kusan a nan muka za mu saka aya a wannan shiri da muka ɗauko domin amfanuwar iyali gabaki ɗaya. Duk da a madadin 'yan uwa wanda suke taimaka mana gurin gudanar wannan shiri mai tarin albarka, da kuma madadin gidan wannan talabijin mai tarin albarka, wato Wisal Hausa TV, ni Ibrahim Abdullahi Sani Rijiyar Lemo nake mana fatan alkhairi, sai wani haɗuwar ta gaba insha Allah ta'ala.
وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.